Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron ci gaban littafin Ihun Ka Banza kashi na huɗu. Na yi tsammanin da na faɗi haka zan burge ta. In ga ta ɗansa kiranta ta yi fara'a, maimakon haka sai ta ƙara yin kini-kini da fuskarta kamar ma an aiko mata da mutuwa. Na yi saurin ɗauke kaina na daina kallonta don kada in sake jawowa wani laifin. Kafin wani a cikinmu ya sake yin magana ne muka ji motsin tafiyarta ta tunkaro cikin falon. Zazzaƙar muryarta ta fara yi mani sallama kafin ta ƙaraso kusa da mu. Ni na fara waigawa na kalle ta a karo na farko, na ɗora idanuna a kanta. Tana tsaye da riga da siket na leshi, ta yafa baƙar after dress wacce ta bayyana komai na jikin leshin da ta sa mai ruwan madara. Tsarin ɗinkin da aka yi mata kamar jikin ɗawisu. Doguwa ce sambal kamar icen dabino wacce ke da kyakkyawar fuska kalar chocolate. Ba baƙa ba kuma ba faracen ba. Idanunta ba manya ba ne amma dunƙulallu ne farare tas waɗanda ke a ƙarƙashin yalwatacciyar girarta. Yanayin bakinta shi ke sa a kowane lokaci mutum ya ga kamar murmushi take yi masa, ko da kuwa ranta ɓace yake. Dogayen gashin kanta da suka zubo waje ta hanyar siraran kitson da aka yi mata masu ban sha'awa su suka mayar da kamanninta yanda zai yi wahala namiji ya kalle ta ya yi saurin mancewa da ita. Ba sai na jira wani a tsakanin Bello ko Hajiya Laila sun ambaci sunanta ba kafin in gano cewar ita ce Aisha. Ita ce 'yar Alhaji Badaru, mijin Hajiya Laila mafaɗaciya. Ita ce yarinyar da tun kafin in zo Bello amini na yake bani labarinta a hanya cewar suna zaune gida ɗaya tare da ita. Na kasa ɗauke ganina daga kan fuskarta. A cikin ɗan lokaci ƙanƙani na ji wani abu da ke kama da gizo-gizo yana yi mani yawo a cikin jijiyoyin jikina. Ban taɓa ganin Aisha a duniya ba sai yanzu. Na ji kamar wata 'yar uwata ce wacce na daɗe ban ganta ba. Sai gashi yanzu ta dawo daga doguwar tafiyar da ta yi. Na ji kamar wani sashi na jikina ne ya dawo wajena. Idan ana maganar soyayya ni baƙo ne, ban taɓa samun wata budurwa wacce nake son ta da zuciya ɗaya ba har muka daɗe tare. Na jinjina rayuwata ne wajen neman abin duniya, ban san menene so ba. Amma yanzu da na kalli Aisha tsaye a gabana tana rungume da littattafan karatunta, kyakkyawar fuskarta a cike da annuri, sai na fara jin wani abu yana mamaye zuciyata kamar in har ban yi saurin yanke hukunci ba, wannan abu da na ji a zuciyata shine abin da ake cewa so. Na yi mamakin yadda soyayyar Aisha ta kama ni a cikin lokaci ƙanƙani daga fara ganinta da na yi tun kafin mu saba. Na kasa ɗauke idanuna da kallonta, ina ta kallon fuskarta mai cike da sinadarin dabarbarta zuciya duk wani ɗan adam da ya faɗa cikin kofin soyayyarta. Muryar Hajiya Laila wacce ke kama da tashin bindiga ita ta yi saurin dawo da ni hayyacina a lokacin da ta daka wa Aisha tsawa bayan ta kalle ta. Sai yanzu kika ga damar dawowa daga makarantar Aisha? Na ga ta yi saurin ja da baya kamar tana zulumin Hajiya Laila za ta taso ta bankaɗe ta. Ta raunana muryarta kamar za ta fashe da kuka, ta ce da ita, don Allah ki yi haƙuri Hajiya, kin san jarrabawa muke yi, yanzu ba mu tasowa sai ƙarfe 5. Ta yi Hajiya Laila ta nuna mata yatsa ta sake ɗaga muryarta. Ƙarya kike yi mara mutunci, kin tsaya can ne kin guje wa aiki kuma yana nan yana jiran ki. Kullum aka yi miki magana sai ki ce jarabawa. Za ki ci ubanki ke da jarabawar idan na kama ki, shaiɗaniyar yarinya kawai. Aisha ta tsaya a baya a tsorace, idanunta suka cika da hawaye. Na ji duniya ta yi mani ƙunci a lokacin guda, na ji na tsana Hajiya Laila fiye da duk wani abin da na tsana ko kuma na taɓa tsana da gani a duniya. Ta sake daka Aisha tsawa, ba za ki shigo ki je ki ɗauko wannan naɗaɗɗen uban naki ki yi masa wanka ba, ko kin tsaya ne kina jiran uwarki ta zo ta yi masa wankan tun ɗazun? Aisha ta shigo a tsorace tana tafiya tana kallon Hajiya Laila a cikin fargaba. Ta biyo ta kusa da inda muke zaune, ta yi nesa-nesa da azababbiyar matar wacce take hararta da ƙananan idanunta. Duk na'urar sanyaya ɗakin da ke ta aiki kwararar da ni'ima a cikin falon, Hajiya Laila zufa take yi tana huci kamar wata mafaɗaciyar gamsheƙa. Sai da Aisha ta tabbatar da ta wuce ta gabanta lafiya bata taso ta buge ta ba, sannan ta ƙara sauri ta shiga cikin siririyar hanyar da ke a ɓangaren hagu na cikin falon. Ƙamshin turaren da yake ketowa daga cikin jikinta wanda ya gamsar da Da sa zuciyata haɗe da tausayin halin da take ciki ya sa na ji ƙwalla sun taru a cikin idanuna. Ban yadda kowa ya fahimci halin da nake ciki ba. Na yi saurin dukar da kaina, na ji falon ya ishe ni kamar ana hura mini wuta. Bayan Aisha ta shiga ciki, Hajiya Laila ta ci gaba da zare idanuwa ita kaɗai tana kalle-kalle a cikin falon. Wataƙila tana neman wanda za ta mayar da masifarta a kansa ne, bata samu ba. Gashi mu kuma ba mu yi mata wani sabon laifin ba. Sai a lokacin na fara zulumin da wahala idan wannan matar kanta ɗaya. Bayan masifarta dole ne a same ta da ciwon hauka ko ba yawa a cikin ƙwaƙwalwarta. Aisha bata daɗe da shiga cikin lungun da ɗakunansu yake ba, muka ji motsin tafiyarta tana motsa wani abu na ƙara. Sai da na waiga ne na ganta tana ƙoƙarin tura keken guragu za ta fito. Na sami kaina ina kallon wani siririn mutum mai ranƙwalelen kai kamar aljani a zaune a kan keken, fuskarsa cike da gashi, yana sanye da tsummar riga kalar kunun kanwa, wacce da ganinta kafin ta ji kafin da ganinta ka san ta ji jiki. Fara 'yar ubansu, ƙafafuwansa da ke kama da ƙasusuwa suna a haɗe da juna. Ƙaton hannunsa ya langwaɓe gefe guda, hakan ya sa kai tsaye na fahimci rabin jikinsa a shanye yake. Aisha ta ce ta ci gaba da gunguro shi dan tsurur da shi a cikin keken nakasassun kamar zakara. Ta cire baƙar rigar da ta ɗora a saman leshinta, tana tura shi fuskarta cike da damuwa, ta doshi inda wani lungu yake duk dai a cikin faffaɗan falon. Kafin ta shiga da shi ne Hajiya Laila ta ci gaba da yi mata sababi, tana cewa, "Saura ki ɓata lokaci, kada ki zo ki gyara mani ɗaki. Idan ni kike jira in je in yi da kaina zan gani. Na ga alamar yau jikinki ƙaiƙayi yake yi maki." Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Ihun Ka Banza kashi na gaba. Na gode.